ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa wannan masallaci na mai albarka, Masjidus Salam da ke nan Basora a Yamai, inda za mu ci gaba da karatu na littafi ko na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan dare da yake na 13 ne ga watan Ramadan na shekara ta 1447 Hijiriya. A jiya mun tike a ƙarshen Suratul Baqara, yau za mu tashi farkon Suratul Ali Imran. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Na'am. Wannan sura sunanta Suratu Ali Imran, ita ce sura ta uku a jerin Ƙur'ani mai girma. Bayan Fatiha da take ta farko, sai Bakara ita ce ta biyu, wannan ita ce sura ta uku. Kuma sura sunanta Ali Imran saboda akwai bayanin, wato a cikinta an yi ambaci falalar Alu Imran, falalar iyalan gidan Imran kenan. Kuma daga cikin falalalinta mun faɗi shi lokacin da muka fara Suratul Baqara, cewa da a ranar kiyama za a zo da Alƙur'ani tare da makarantarsa waɗanda suke aiki da shi. Suratul Baqara da Ali Imran sun yi musu jagoranci, su ne a gaba, a sahun gaba. Sannan an karɓo daga Abu Umamata Albahili yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku karanta masu haske guda biyu, ma'ana ku karanta masu haske guda biyu su ne Suratul Baqara da Ali Imran. Kuma sura ce madaniya, an saukar da ita bayan hijira kenan. Kuma sura ce wanda a jerin sauka ita ce ta 48, sai da aka saukar da surori 47 kayan a saukar da Suratu Ali Imran. Kuma ayoyinta guda 200 ne cif a lissafin ruwayar Hafs. Akwai ruwayoyi ko akwai kira'o'i wanda suke kilga ta a aya 199, amma a ruwayar da muke aya 200 ne cif. Don haka kai tsaye za mu fara kamar yadda ya karanta. Wannan sura ce wanda take da farala, sannan kuma kamar yadda za mu gani tana da kumshe da abubuwa masu yawa, musamman ta yi magana abin da ya shahi ahlul kitab, musamman Kiristoci, Saboda za ku ga tarihin daga Ali Imran za a muku zancen aihuwar Annabi Isa da kuma mu'jizozin da Allah ya ba Annabi Isa, da har lokacin da Allah zai ce ma Kiristoci na Najaran da suka zo a gare shi, idan suna jayayya game da lamarin Annabi Isa, to su zo a yi mubahala. Fa in hajjuka faman hajjaka fihi min ba'di zalika faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Kamar yadda hakan zai za mu gane shi. Farkonta sura ta aya ta farko ita ce Alif Lam Mim. Mun yi bayani alif lam mim a farkon Suratul Baqara, don Suratul Baqara ta fara da alif lam mim. Wannan su ne malamai suke cewa al-huruf al-muqatta'a, haruffa ne wanda ake karanta su a yanyanke, ma'ana ba ka haɗa su ka yi kalma, sai dai alif ka ce mishi alif, lam ka ce mishi lam, mim ka ce mishi mim. Ba za ka ce musu alam ba, alam, tunda ba kalma aka haɗa aka yi su ba. Su ne ake ce ma huruful muqatta'a. To wannan su ne zaka ga yawancin malamai za su in sun karanta sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah shi ya san me yake nufi da su. To sai dai a taƙaice alif da lam da mim ba haruffa ba ne wanda a karan kansu suke ɗauke da ma'ana. Sai dai abin da za mu ce shine Allah ya kawo alif lam mim akan kasancewar ishara ce ta tahaddi, cewa da Larabawa sun san alif, sun san lam, sun san mim. To wayannan haruffa da alif da lam da ƴan uwansu su ne ake haɗawa a yi kalmomi, da su aka haɗa aka yi Alƙur'ani. E, abu ne wanda suka sani, su ma in sun isa sai su haɗa alif da lam da mim da sauran haruffa sai su kawo Ƙur'ani irin shi. Mun gane ko? To wannan shine a taƙaice abin da za mu faɗa game da wannan alif lam mim. Haruffa ne wanda Allah ya zaɓe su. Akwai haruffa guda 15 ne ina ga ko 14 ne wanda aka yi aiki da su a farkon surori. Su ma zaɓen su ba farhazar ba ne. Malamai suna iya maka fayyacewa, suna iya fayyace maka haruffan da aka zaɓa suna iya wakiltan wasu makharij. Don haka wasu haruffa ba su zo ba, amma ka san akwai alif lam mim, akwai alif lam ra, akwai ain sin qaf, akwai hamim. Har suna tattara su a cikin littattafan tajwidi suna cewa nassun hakimun, qata'un lahu sir, nassun hakimun qata'un ko lahu sir, da sauran ibarat wanda ake dan a kiyaye haruffan. To a wannan suran ma Allah ya fara da su, suka aka ce kuma yawanci in ka gansu da an ambace su za a ambaci Qur'ani ne. Da aka ce alif lam mim a Bakara sai aka ce zalikal kitab. Anan da aka ce alif lam mim sai aka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai aka ce nazzala alaykal kitaba. Sai wanne kuma? Alif lam mim sad kitabun anzalnahu ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi. Kaga nan ma kitabun. Suka ce duk yawanci da an karanta da an ce alif lam mim ko an kawo huruful muqatta'a, abin da zai biyo magana ce akan Alqur'ani, ko ta kai tsaye ko kuma a fakaice. Shi yasa hatta inda babu karara inda aka ambaci Qur'ani, kamar alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Nan ma malamai sun ce ko da ba ambaci Alqur'ani ba, an kawo wani abin da baka iya sanin shi sai da wahayi. Da aka ce ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin, an ba da labarin abin da zai bai faru ba zai faru. To ta yaya za a san wannan in ba ta hanyar wahayi ba? Wannan kenan dan ka gane ki har yanzu dai ko da ba a faɗi Ƙur'anin ba, akwai ishara akan ana magana da Ƙur'ani. Haka alif lam mim hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Can gaba za ka ga ana zance wanda yake da alaka da Qur'ani, wallahu a'lam.
To wannan bayan alif lam mim sai Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa. Allah babu abin bauta da gaskiya in ba shi ba. Al-hayyu al-qayyum. Al-hayyu alladhi la yamut, la yayyi wanda rayuwar shi ba ta da farko ba ta da ƙarshe, kuma na ƙasu bai zo mata. Al-hayyul qayyum, al-qayyum shine ad-da'imul qiyam bi tadribi shu'uni khalqihi, shine tsayayye da ke gudanar da sha'anin halittunsa kowane lokaci. Kulla yaumin huwa fi sha'an. A kowane lokaci Allah yana gudanar da wani abu ne, babu wani lokaci wanda Allah bai komi. A tsaye yake da gudanar da al'amurra na halittunsa. Tunda can mun gani cikin ayatul kursi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah ba gyangyaɗi ba ya ɗaukar shi, ballantana barci. Allah baya buƙatar haka. Kowane lokaci yana gudanar da al'amurra na halittunsa kenan. Sai ya ce mi nazzala alaikal kitaba bil haqqi, ya sassaukar da littafi a kanka da gaskiya. Ya ce kullama fihi haqqun, ma'ana nazzala alaikal kitaba bil haqq, ya saukar da littafi a gare ka da gaskiya, ma'ana gaskiya ne shi littafin daga Allah ya sauka, kuma abin da ke cikin shi gaskiya ne, babu kwankwanto a ciki. Kamar yadda ya ce zalikal kitab la raiba fihi. Kaga ana ce nazzala alaikal kitaba bil haqqi, da gaskiya, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Da gaskiya aka saukar da shi, kuma da gaskiya ya iso ma wanda aka saukar mashi. Mun gane ko? Nazzala alaikal kitaba bil haqqi, sai ya ce mi musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi wannan alkitab wanda shine littafi alqur'ani da muka saukar maka da shi da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi ne, wannan hal ne kenan nashi, yana mai gaskata abin da ya gabace shi na littattafai. Ai musaddiqan lima bayna yadayhi, ai lima sabaqahu, abin da ya gabace alqur'ani na sauran littattafai duka, qur'ani da ya zo ya gaskata su. Kuma shi ma su ma sun gaskata qur'ani. Gaskatawar ta huska biyu ce. Ta ya ake gaskata abu? Ta ya ƙur'ani ya gaskata abin da ya wuce kafinsa? Ta huska biyu. Huska ta farko su ne littattafan da suka wuce sun ce ƙur'ani zai zo. To zuwan ƙur'ani ya gaskata abin da suka faɗi ko bai gaskata ba? Yawwa. Kina wannan ita ce huska ta farko. Huska ta biyu shine mi?
Fuska ta biyu shine ya ba da labarin abin da yake cikinsu.
Yawwa, sannan huska ta biyu shine abin da ya zo da shi bai saba ma abin da suka faɗi ba. Shine huska ta biyu. Kamar yanzu in nace Zaidu zai zo bisa raƙumi, in Zaidu ya zo bisa doki, zuwan Zaidu ya zama gaskiya, amma yanda zai zo in ya zama gaskiya? Na ce bisa raƙumi, shi kuma ya zo bisa doki. To kaga a huskar ta biyu bai gaskata, amma shi Qur'ani ta huskar biyu ya gaskata abin nan. Sun ce Qur'anin zai zo, kuma in ya zo da kaza da kaza da kaza zai zo, kuma Qur'anin sai ya zo, kuma sai ya zo da kaza da kaza da kaza inda da suka ambata. Bai zo ba sabanin haka, bai zo ba ya karyata su. Ba su ce Qur'ani zai zo da hukunci kaza ba, sai Qur'ani ya zo da sabanin hakan. A'a, mun gane ko? Don haka Qur'ani mai gaskata abin da ya gabata gare shi ne na littattafai. Wa anzala Taurata wal Injil, sai Allah ya ambaci daga cikin littattafan da suka gabaci Alqur'ani shine at-Taurata wal Injil, kuma Allah ya tabbatar da cewa shine ya saukar da su. Ya saukar da at-Taura gawa ga Annabi Musa alaihi salam, kuma ya saukar da Injila ga Annabi Isa alaihi salam. Sai Allah ya ce min qablu hudan lin-nasi, ya saukar da su a can baya a matsayin shiriya ga mutane a zamaninsu.
Attaura lokacin da aka saukar da ita, ita ce shiriya ga mutanen da aka saukar ma ita. Haka Injila shiriya ce ga wanda aka saukar ma ita. Wa anzala al-furqan, kuma Allah ya saukar da al-furqan. Ay anzalallahu al-kitab ko al-kutub as-samawiyya allati yufarriqu bayna al-haqqi wal batil. Mana dukkan wannan littattafan sunansu al-furqan, saboda suna zowa su rarrabe bainal haqqi wal batil, su rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin shirka da tauhidi, tsakanin sabo da da'a. Mun gane ko? Tsakanin daidai da rashin daidai. Duka wannan littattafan da suka zo suna da wannan sifa ta alfurqan. Sai Allah ya ce mi, innal ladhina kafaru bi ayati llahi, lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Wallahu azizun zuntiqam, Allah mabuwayi ne mai ɗaukar fansa. Ay min al-kuffar, mai ɗaukar fansa game da kafirai. Allah zai ɗauki fansa akan kafirai waɗanda suka saba masa, suka yi yin da'a gare shi, suka haɗa shi da wani abauta, ko suka bijire mabautarsa, ko suka ƙaryatar da manzanninsa da littattafansa. To Allah zai ɗau mataki a kansu, zai musu ukuba wadda ta dace da abin da suka zo da shi. Sai Allah ya ce mi, ka karanta inna Allah? Ha? Bismillah.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Sai Allah ya ce huwa alladhi anzala alayk a inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Lalle Allah ba abin da ke boyuwa a gare shi a cikin ƙasa ko a cikin sama. Babu wani abu wanda yake a sama ko a ƙasa wanda ya fake ma Allah, Allah bai san da shi ba, Allah bai ganin shi ko Allah bai ji shi, babu shi. Wannan ya nuna yalwar ilimin Allah da cewa ya san komai da abin da ya ɓoyu, ya alamu sirra wa akhfa. Huwa alladhi yusawwirukum, shine wanda yake suranta halittar ku fil arhami, a cikin mahaifai, kaifa yasha, yanda ya ga dama, yanda ya so. Shine yakhluqukum fil arhami kama yasha'u min dhakarin aw untha wa hasanin wa qabihin wa shaqiyyin wa sa'id. Shine ke halittar ku a cikin mahaifai na uwaye, cikunan uwaye, kamar yadda hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar, ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi malakun Fa yu'maru bi arba'i kalimat, fa yunfakhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Allah shi ke sawwara halittu a cikin mahaifa yadda ya ga dama. In ya ga dama ya yi halitta ya maida ta mace ko ya maida ta namiji, ko ya maida shi khunsa, ya zamanto shi ba namiji ba shi ba mace ba, ko ya halicce shi da kyawun halitta, ko kuma ya halicce shi da tawaya, ko ya halicce shi a matsayin shaƙi, ko ya halicce shi a matsayin sa'idi, ma'ana taɓaɓɓe ko mai rabauta. Duka wannan Allah ne ke halitta shi a cikin mahaifa yadda ya ga dama. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha, sai ce la ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa gaskiya. Yana da muhimmanci ka riƙa cewa bisa gaskiya. In ka ce babu abin bauta sai Allah, to ma'anar ba ta tashi ba. In ka ce babu abin bauta sai Allah, wannan shine masu ta'wili suke yi, sai su ce duk abin da aka bauta ma Allah ne. Dan in ka ce babu abin bauta sai Allah, sai duk abin da aka bauta ma Allah ne. In an bauta ma kare shi ma Allah ne, in an bauta ma gumki shi ma Allah ne, in an bauta ma saniya a end ita ma kenan Allah ce. Saboda suna iya fassara la ilaha illallah, ai babu abin bauta face shi ma Allah ne, duk abin da aka bauta ma Allah ne. Shi yasa sufaye suke komi Allah ne, sai su ce Shehu wane ne shi ma Allah ne, wane ne wane ne shi ma Allah ne. Ita kuma ma'anar la ilaha illallah, la tana shiga jumla ne mai mubtada'un da khabarun. To idan ka ce la ilaha, to la ta shiga jumla mubtada mai mubtada da khabar. Ilaha shine mubtada, to ina khabar kin? Khabar kin shine aka shahe, shine haqqun. Ma'ana la ilaha haqqun illallah, babu abin bauta bisa gaskiya sai Allah shi kai. Dan baka faɗi haka ba a larabci ma maganar ka bata cika ba. Amma su Laraba duk maganar da ake ganiya ba, duk abin da in ko ba a kawo shi ba ana ganiya, sai kaga sun wadatu da shi, ba su kawo shi. Ta suka yi wa hasfu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa zaidun qul danif fa zaidun istughniya anhu idh urif. Suka ce wa kullu ma yu'lamu, duk abin da an riga an san shi, fa kullu ma yu'lamu, menene nace yanzu na faɗe shi kuma na mutu. Wa hazfu ma yu'lamu ja'izun, shafe abin da an ka riga an ka sani ya halatta. Wa hazfu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun, kamar ka ce zaidun ba'da man indakuma. In an tambaye ka wane ne tare da ku, sai ka ce zaidun. An gane ko ba gane ba? Amma ka kawo maganar gaba ɗaya, ka ce tare da mu zaidun ne. Amma shi wanda ya tambaya ya san tare da ku yake ko bai sani ba, tunda ta yi wane ne tare da ku, ai tare da ku sananne ne a wurin shi. Yanzu abin da bai sani ba wane ne, in ka ce zaidun ka amsa. Shi ya ce wa fi jawabi kaifa zaidun kul danif. Idan kuma za ka amsa tambayar me ya samu zaidun ko zaidun yaya yake, kul danif, kawai ka ce bai da lahiya. In ka ce bai da lahiya, ka amsa ko baka amsa ba? Tunda an san zaidu ne. Yanzu abin da ake so a sanya yake, yana da lahiya ko bai da, sai ka ce bai da lahiya. Ba sai ka ce zaidu bai da lahiya ba, tunda shi ta yi kaifa zaidun, yaya zaidun, ya san zaidu. Abin da yake so ya sani game da zaidu, shi yana da lafiya ko bai da, sai ka ce bai da lahiya. Ka amsa ko baka amsa ba? Yawwa. To shi yasa Laraba suna shahi kalma idan ana fahimtar ko ba a kawo ta ba. To shi wannan a larabci ka ce la ilaha illallah, sun san da wannan la ilaha yana ana ne haqqun. Tunda a larabci kalmar in ka ce la ba ta shiga kalma ɗaya sai kalma biyu, mubtada da khabar. Kamar yanzu ka ce, in ka ce rajulun, arrajulu waqifun, Sai kana so ka kore, kana cewa la rajula waqifun, dole sai ka mi don ka kore, ka ce babu wani namiji wanda ke tsaye. Amma in ka ce la rajula, to ana nihin akwai wani abu da kamar yanzu na ce hal fil masjidi rajulun, sai ka ce la rajula, nan cikin masallaci akwai mutum, sai ka ce babu kowa. Mi ake ni? Babu kowa cikin masallaci, amma bai faɗi ba cikin masallacin tunda sananne ne. Shi yasa su a Laraba da aka ce musu la ilaha illallah suka ce a ja'alal alihata ilahan wahidan, saboda sun fahimci ma'anar. Da aka ce su ce la ilaha illallah suka ce a yanzu za mu bar bautar komi mu kuma bautar Allah shi kadai. Kenan sun san wanda ya ce la ilaha illallah mi ake ni? Ya bar bauta ma komai, babu wani abu wanda ya cancanci bauta sai Allah. Su kuma suka ce a ba su iya barin abin da uwaye da kakanni suke bauta, saboda sun san me ake ni. Amma yanzu wani sai zo yana maka traduction ko yana ma fassara ko yana maka tarjamar la ilaha illallah da wata tarjama wadda ba ta tsayuwa. Ya ce ma in ya de Dieu que Dieu, babu sarki sai Allah, babu kaza sai kaza, babu abun bauta sai Allah. Duka wannan ba fassarar la ilaha illallah ba. Fassarar shi shine babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Mun gane ko? Shine Allah ce la ilaha illa huwal azizul hakim, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi shi kadai, shine al-aziz mabuwayi, al-hakim mai hikima. Sannan sai Allah zai karantar da mu abin da Qur'ani ya kumsa dangance da nau'i nau'i na ayoyinsa. Yace huwa allazi anzala alaykal kitab, lallai Allah shine ya saukar maka da littafi, shine alqur'ani kenan. Sai ce minhu ayatun muhkamatun, daga cikinsa akwai ayoyi wanda ake ce ma muhkamat, shine ya ce ay wadihatun laysa fiha ghumud, su ne ayoyi wanda ba su da rikitarwa, su ne suke ma'anarsu a fili take karara, kowa yana ganewa. Sai Allah ce hunna ummul kitab, ai hunna ummul kitab ai asasu, su ne tushen littafi, ma'ana su ne tushe wanda in aka rikice gare su ne kamata a koma. Mun gane ko? Wa ukharu mutashabihat, da kuma waɗansu wanda suke da rikitarwa, ai fiha gumudun wa tahtamilu akthara min tafsirin, wa dhalika li hikmatin annahu yatimmu fahmuha fi kulli usrin. Yace wannan kuma dan hikimar Allah, ma'ana Qur'ani Allah ya saukar da shi, a cikin shi akwai ayoyi masu ma'ana ga fili, daga cikin shi kuma akwai ayoyin da fahimtar su ba a sarari take ba, suna da ɗan rikitarwa ko. To fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, to su waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, ai mailun min anil haqq, shine suna son su karkatar da mutane daga gaskiya. To me suke yi? Fa yattabi'una ma tashabaha minhu, sai su riƙa bibiyar ayoyin da ke da rikitarwa, saboda me? Ibtigha alfitna, saboda neman fitina, saboda neman su batar da mutane, su dora su akan soye-soyen zukatansu. Ai li yuftinun nasa, ai liyatashakkaku ko litashkik fil islam, don su sa mutane shakka a cikin musulunci. Wannan kuma za ka ga yawanci 'yan bid'a da 'yan wane ne za ka ga suna amfani da ayoyi mutashabihat don su ruɗa kwakwalen mutane, sai su rikita mutane. Mun gane ko? Saboda suna neman fitina da Qur'ani. To nan yana da kyau mu ɗan karanta, ko da yake bari mu kare haccan sai mu dawo mu fayyace abin da ake nihi da wayannan ayoyi. Menene mutashabih? Menene muhkam? Menene ta'wili? Sai ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu, kuma babu alhali babu wanda ya san ta'awilin shi. To menene ta'awili? Za mu gane shi. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To nan wajen karatu akwai Ana iya tsayawa a wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, kuma kana aika wuce ka ce warasikhuna fil ilmi kafin ka tsaya. Amma ma'anonin guda, ma'anonin ba ɗaya ba ne, ma'anoni biyu za ka samu. In ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah ka tsaya, sai ka fara da warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indillah, to ma'ana daban take. Amma in ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi sai ka tsaya, nan ma ma'anar daban ce. To za mu ga abin da ake nufi da wannan. Sai ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, kuma babu wanda ya san haƙiƙanin fassara su sai Allah. Yace wa minal ay wa minal mushabihat al-huruf al-muqatta'a fi bidayati ba'd as-suwar. Malam mai sharhi yake cewa daga cikin mutashabihat akwai al-huruf al-muqatta'a na farkon surori. Alif lam mim yana cikin mutashabih, dan ba wanda zai ce ma ga abin da ake nihi da su. To sai kaga wasu suna amfani da wannan su ce alif ai ana nihin Allah, lam ana nihin kaza, mim sai ana nihin kaza, sai su baka wata ma'ana wanda ba su da hadisi, ba su da wani aya na Qur'ani game da haka. Sai ce warasikhuna fil ilm, da waɗanda suke zurfi a ilimi, shine ulama'u biddin yafhamuna haqiqatal ayat. Arrasikhuna fil ilm su ne masu zulmi, masu zurfin ilimi, wanda sun san ma'anonin ayoyi. Yaquluna amanna bihi, suna cewa mun yi imani da shi, kullum min indi rabbina, mana mun yi imani da mi? Da almutashabihat, li'annaha min indillah, mun yi imani da Allah ya saukar da su a haka. Kullum min indi rabbina, ai da su da muhkamat dukkan su saukakki ne daga Allah, daga Ubangijinmu. Ai al-ayatul muhkamat wal mutashabihat min indi rabbina, dukkan su daga wajen Ubangijinmu ne. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, amma babu mai tunani, babu mai tadabburi sai waɗanda suke ma'abota hankula. Su ne masu cewa rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangijinmu kada ka karkatar da zukatanmu ba'da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu akan tafarki na ƙwarai. Wa hab lana min ladunka rahma, kuma ka yi mana baiwa daga wajenka ta wata rahma, innaka antal wahhab, kai ne mai bayarwa, mai yawan bayarwa. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fi, lalle ya Ubangijinmu kai ne lalle wanda ke tattara mutane ga wani ini wanda babu shakka a cikinsa. La shakka fihi huwa yawmul qiyama, babu shakka game da wannan ini kuma shine ranar tashin kiyama. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, kuma Allah baya saba alƙawari, shine al-wa'd. Dan al-mi'ad masdar ne mimi, mi'ad su kuma yawanci masdari mimi yana da ma'ana uku: yana da ma'anar masdar, yana da ma'anar ismul makan, yana da ma'anar ismu zaman. Dan mi'ad yana da wa'ad, yana da ma'anar wa'ad, kuma yana da ma'anar radda aka alƙawarta abu, radda abin zai faru, kuma yana da ma'anar a wurin da abin zai faru. To sai mu dawo mu ga abin da Ibn Kathir ya kawo game da wannan ayi saboda mahimmancin abubuwan. Yace yukhbiru ta'ala anna fil qur'ani ayatun muhkamatun, ay bayyinatun wadihatun, wadihatud dalala. Ai a cikin Alqur'ani akwai ayoyi wanda su ne muhkamat, su ne bayyanannu, wanda suke ma'anarsu suke a ƙarara, masu nuna abu ƙarara. Menene? Laltibasa fiha, babu rikitarwa a cikinsu, ala ahadin, akan kowa. Yanzu an ce ma qul huwallahu ahad, menene abin rikici a ciki? Ha?
Yanzu an ce ma Muhammadun Rasulullah, yanzu za ka gane wani abu banda abin da ake nihi? Ha? Yawwa. To kaga ayoyi ne wanda suke karara. To shine yake wa minhu ayatun ukhar, daga cikinsa kuma akwai wasu ayoyi na daban, fiha ishtibahun, cikinsu akwai kamanceceniya, sun yi kama da kaza kuma sun yi kama da kaza. To kaga a nan baka saurin yankewa ka ci ga abin da ake nihi. Mun gane ko? Su ne akwai rikitarwa, suna iya su ɗauki ma'ana kaza, suna iya su ɗauki ma'ana kaza. To wacce ake nihi? Sai kaga da yawa daga cikin mutane ba su iya tantancewa ba. Shine fiha ishtibahun fi dalalati ala kathirin minan nas aw ba'dihim, suna da ɗan rikitarwa ga yawa a wajen da yawa daga cikin mutane ko waɗansunsu. Sai ce fa man radda mashtabaha ila alwadih minhu wa hakkama muhakkamahu ala mutashabihihi indahu faqad ihtada. Yanzu menene ya za ka yi in ka gamu da aya mushtabiha? Shine yanda za ka yi, sai ka mai da wannan aya mushtabiha zuwa ga aya wadiha, don ka yi hukunci da aya wadiha akan aya wadda take da ishtibah. Mun gane ko? Duk wanda ya haka ya ce to faqad ihtada. Wanda ga aya wadda take da rikitarwa, dan ya gane ma'anarta sai ya koma ga wata aya wanda take zancen irin abin da waccan ta zance bata fito da shi fili ba, sai ya nemi wata aya wanda ta fitar da shi fili, sai ya bata ma'anar da ta dace. Mun gane ko? Don saboda babu tufka da warwara a Ƙur'ani. Da haka in kaga wata aya mai rikitarwa za ta rikitar da kai, sai baka gane ta ba, misali za ta baka ma'ana mummuna, ya za ka yi? Sai ka maida ta, sai ka nemi wata aya wadda ba ta da rikitarwa, wadda za ta fito ma da ma'anar fili, sai ka ce wannan ayar ga abin da ake nihi da ita, saboda in na faɗi saɓanin haka za ta saɓa ma waccan ayar. Sai ka ɗauko wadda ke da wannan bayani na ƙarara, sai ka ɗora hukuncinta akan wannan wanda bayaninta bai fito hili ba. To duk wanda ya haka, to lallai ya shiryu. Wanda ya saɓanin haka, shi kuma ya riga ya halaka. ولهذا قال الله تعالى, saboda shine Allah ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab, ay asluhu, shine asalin littafin, su suka yi yawa ko kuma su ne marji, in aka rikice gare su ne ake koma a warware. In ka gamu da mutashabih, to ba ka tsaya a cikinsa. In kana so ka samu warwara, sai ka koma ga muhkamat, sai su ƙara maka bayani, sai ka gane wannan mutashabih. Mun gane? Yawwa. Shi yasa aka ce musu hunna ummul kitab, su ne asalin Qur'ani, mana su ne tushe wanda ake koma masa idan an samu rikici. Ummul kitab, hunna ummul kitab, su ne asasu kenan, su ne tushen littafi. Minhu ayatun muhkamatun, sai ce hunna ummul kitab. Wannan ayatun muhkamatun su ne ummul kitab, kahin a ce wa ukharu mutashabihat. Su wannan ukharu mutashabihat su ba ummul kitab ba ne, sai dai su zama far'ul kitab, wanda in an haɗu da su an rikice sai a koma ga ummul kitab dan a gane su. Mun gane ko? Ay asluhu alladhi yurja'u ilayhi inda al-ishtibah. Kaga ya ce shine asalin shi wanda ake komawa gare shi in an samu rikici, in an samu rikitarwa a cikin mutashabihat. Yace wa ukharu mutashabihat ay tahtamilu dalalatuha, ay akwai possibility diya wajen abin da suke nuna, suna iya nuna A, suna iya nuna B, suna iya nuna X. Sai ka rasa da A da B da X wanne ne zaka ɗauka. To sai ka koma cikin muhkamat. In muhkamat suka ce A ne, sai ka ce to wannan ma A take ne, dan ba a samu saɓani ba tsakanin ayoyin Alkur'ani, saboda Allah ta yi afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Dan haka babu saɓani tsakanin aya, wata aya ba ta zo ta ce kaza, wata ta zo ta saba mata.
Mun gane ko? Sai ya ce mi game da wannan ma'anar da ya ce wa qad ikhtalafu fil muhkam wal mutashabih. To game da wanne ne al muhkam, wanne ne al mutashabih, ga abin da malamai suka ce. Faruya an salaf ibaratun kathiratun, faqala ba'dhum, ba'd al ulama, al muhkamat nasikhuhu wa halaluhu wa haramuhu wa ahkamuhu wa hududuhu wa faraiduhu wa ma yu'maru bihi wa yu'malu bihi. Faqila al muhkamat qawluhu ta'ala: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum ila akhir al aya. Wasu suka ce abin da ake ce ma al muhkamat su ne ayoyin da suke nasikha, ayoyin da suka zo suka shahe hukuncin wasu, to su ne muhkamat. Wanda aka shahe hukuncinsu su ne almutashabih. Mun gane ko? Da yanzu an kana da nasikh wal mansukh, za ka ga an yi sa kamar an ce abu nan halal ne, can an koma an ce haram ne. To an samu rikici ko ba samu ba? In ana so a warware wannan rikici, ya za a yi? Shine a san wane ne ya shahe wani. Sami duke an samu mi nasikh wal mansukh, an samu wani ya sahe, an samu abrogant da abrogé. To yanzu abin da zai nutsar da kai shine ka san wane ne abrogant kin. In ka san abrogant shine muhkam, shi kuma abrogé shine mutashabih. Mun gane wannan Hausar? Ma'ana wanda aka shahe hukuncinsa ya zama mutashabih, wanda ya zo ya shahe hukuncin, wanda shine hukuncin da ke aiki yanzu, shine muhkam. Mun gane ko? Kamar mi misali? Kaga da ƙibla ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ina ne yake kallo yana sallah? Baitul Maqdis. To sai aka shahe wannan hukunci, sai aka ce ya koma kallon ina? Masjidil Haram. To kaga yanzu ayar da ta ce Masjidil Haram ake dibawa a yi sallah ta zama mi muhkama. Duk saɓanin wannan ya zama mi mutashabih. Sai ya ce mi wasu suka ce kuma kaga an-nasikh wal mansukh, kana an-nasikh shine muhkam, al-mansukh shine mutashabih. Wa halaluhu wa haramuhu. Sannan dukkan ayoyin da suke zancen wannan halal ne, wannan haram ne, kuma suka zamanto ba a shahe hukuncinsu ba, su ma muhkamat ne. Wa ahkamuhu, da hukumce hukumcen da ba shahe su ba, wa hududuhu wa fara'iduhu, da farloli, wannan wajibi ne, wannan kaza ne, duka su ne muhkamat. Ma yu'maru bihi wa yu'malu bihi, duk abin da za a yi umarni kuma a yi aiki da shi ya zama muhkam, da sauransu. Sai suka ce al-mutashabih huwa alladhi yuqabilu al-muhkam, shi kuma mutashabih shine wanda ke sabanin muhkam. Wa ahsanu ma qila fihi, kuma mafi kyawun abin da aka faɗa game da shi, huwa alladhi qaddamna wa huwa alladhi nassa alaihi Muhammad bin Ishaq bin Yasar kenan, haythu qala minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab, ya ce fa huwa hujjatur rabbi wa ismatul ibad wa daf'ul khusum wal batil. Yace da ya ce minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab, sai ya ce fa huwa hujjatur rabb, su ne hujja ta Ubangiji, wa ismatul ibad, su ne kariya ga bayi kenan, wa daf'ul khusum, kuma su ne ke tunkuɗe husuma, wal batil, suke kore banna. Laysa lahunna tasrifun wala tahrifun, su ne wanda ba a juyar da ma'anarsu ba ko ba a karkatar da ita ba, amma wudi'a alaihi, akan abin da aka dora su a kai. Ayoyin an dora su akan ma'ana kaza, to idan aka tsaya a wannan ma'anar, to ya an yi aiki da muhkam. Mun gane ko? Qala wal mutashabih ko wal mutashabihat, wanda al mutashabihat Fi sidqi laysa lahunna tasrif. Wanda ake cewa mutashabihat, to su ne wanda ba su da tasrifin wa tahrifin wa ta'wilin. Ibtala Allahu fihinna al-ibad kama ibtalahum fil halal wal haram. Shine ce shi a nan su ne wanda ba su da fassara. Allah ya jarrabi mutane ne da su kamar yadda ya jarrabe su da halal da haram. Ala Allah yusrafuna ila al-batil wala yuharrifna anil haqq. Kina Allah yusrafna shine ya jarrabi bayi da su dan kasu kautar da su zuwa gami ga banna, kuma dan kal a karkatar da su daga gaskiya. Yace wali hadha qala ta'ala, saboda shine Allah yake cewa fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun. Shi yasa ce su waɗanda zukatansu akwai karkata, shine ai ad-dalal wa khurujun anil haqq, shine bata da fita daga gaskiya, ila al-batil, zuwa ƙarya. Fayattabi'una ma tashabaha minhu. Duk wanda yake so ya karkatar da mutane, ya fitini mutane, ya dora su akan son ranci, to zaka ga zai lalabo wata aya mutashabiha dan ya amfanu da ita, ya dora mutane akan son zuciyarsa. Shi ya sami ya ce min ولهذا قال الله تعالى فأما الذين في قلوبهم زيغ أي ضلال وخروج عن الحق, wanda a cikin zukatansu akwai bata da neman fitar da mutane daga gaskiya zuwa ƙarya, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, za su riƙa bin abin da ke da ayoyi wanda suke da mushabaha, ai innama ya'khuduna minhu, kadai suna aiki da wannan ayoyin ne, suna aiki a cikin Qur'ani da ayoyi wanda an mutashabiha, alladhina yumkinuhum an yuharrifuhu, wanda su wa'annan ayoyi suna da damar su juya ma'anar ta inda suka ga dama, saboda ma'anar su ba a fili take ba, sai su yi amfani da wannan sai su dora ka akan son ransu. Dan duk wani dan bid'a, kusan babu dan bid'an da baya aiki da wata aya dan ya gina bid'ar shi. To ayoyin da suke aiki da su su ne ayoyi mutashabiha, yawanci ayoyi ne mutashabiha suke aiki da su don su cimma burinsu. Shine alladhi yumkinuhum an yuharrifuhu ila maqasidihim, su ne ayoyin da suke iya ɗauka su juya ma'anarsu zuwa ga abin da suke nufi na banna, wa yunziluhu alaiha, sai su dora wannan ayoyi akan wannan ma'anar da suke so, lihtimali lafzihi, saboda lafazin ayar yana iya ɗaukan haka nan. Fa amma al-muhkam, amma su ayoyi wanda ake cewa muhkamat, fala nasiba lahum fihi, ba su da rabo a cikin su, li'annahu dafi'un lahum wa hujjatun alaihim, saboda da sun kawo ayar zaka ga ayar hujja ce a kansu, amma ba hujja bace a gare su. ولهذا قال الله تعالى, saboda shine Allah ce ibtigha alfitna, suna yin shi ne don neman fitina, ai al-idlal, li'annahum ibhaman li'ityani minane littiba'ihim. Yace ai al-idlalu littiba'ihim, don su batar ga waɗanda li'atba'ihim, kai ga su batar wanda da waɗanda suke biyar su. Yace ibhaman lahum wa annahum yahtajjuna ala ba'd minane ala bid'atihim bil Qur'an. Sai ce sai kaga lalle suna kafa hujja akan bid'ar su da Qur'ani, wa huwa hujjatun alaihim, alhali shi Qur'ani hujja ne akan su, la lahum, ba ga a gare su ba. Kama law ihtajja an-nasara bi anna al-Qur'ana qad nataqa bi anna Isa ruhullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, wa taraku al-ihtijaj bi qawlihi innahu wa in huwa illa 'abdun an'amna alayhi. Nan ya ba mu misali in kuna so mu gane, ya ce kamar yadda Kiristoci suke hujja da ayoyin Alkur'ani Don su ƙarfafa da'awarsu ta cewa Isa ɗan Allah ne, sai su ce ai Ƙur'ani ma ya ce Isa ruhi ne na Allah. Gashi Allah ya ce innamal masihu Isa ibn Maryama, menene inda Allah ce wa ruhun minhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Sai suka ce ai gashi Qur'ani ma ya faɗi haka. Sai su ce to don haka ba halitta ba ne. To inda gaskiya ne suke bi, da sai su ci gaba da karanta Qur'ani, za su ga ayoyin da Allah ya ce shi bawa ne, kamar inda Allah ya ce in huwa illa abdun an'amna alaihi, shi Annabi Isa wani bawa ne wanda muka yi ma ni'ima. To wannan ya kore cewa ai dan Allah ne ko ruhin ko wani ɓangare ne na Allah, tunda shine suke so su kawo hujja da shi a waccan ayar da tace ruhun minhu wa kalimatuhu alqaha ila wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Ko kuma inda yake cewa inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. To su ga aya karara wanda suka nuna bawa ne. To don me za su bar waɗannan wanda suke karara, sai su je su ɗauki wata mai ma'ana mai shige-shige, ita ce mutashabi, sai su kafa hujja da ita. To haka yan bid'a suke. Kaga ko yanzu wanda ake ce ma qur'aniyun, yan Kalakato wanda suka ce ba aiki da hadisi, wai da Qur'ani wasu ke aiki. To kuma da menene suke kafa hujja? Da ayoyin Alqur'ani. Amma ba su isa ba su kafa da aya mai zowa karara, sai dai su je su lalabo mutashabi. Yanzu dan Kalakato bai iya kafa ma hujja da ayar da take cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, dan da ya faɗe shi ya warware da awar shi ta cewa ba aiki da hadisi. Sai zai ce maka ai Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minu. To yanzu kai kana nihin kenan banda Qur'ani kala ai imani da kowane littafi in ba Qur'ani ba, saboda Qur'ani ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minu. To mun ji wannan aya mutashabiha ce, ta ce kamar tana nihin kala imani da komi sai da Qur'ani. To sai mu ci gaba da karatun Qur'ani, za mu iske ayat qararar da za ta ce a yi imani a karɓi wani abu daban na annabi. To in mun gamu da wannan, wacce ce za mu yi aiki da ita? Da wadda ke da bayani karara ko da wadda ke da bayani mai shige-shige? Sai mu yi aiki da aya mai bayani karara, wadda ta ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantu. Karara take ko ba karara ba take? Tana da wata ma'ana daban banda abin da annabi ya ba ku shi na addini ku karɓa, wanda ya hana ku ku hannu. Akwai wata ma'ana ta uku ko ta biyu. Shi wancan da kace fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, a sallama kana akwai alamun kamar ana so a ce kar a yi imani da wani abu in ba Qur'ani ba. To shi wannan ya zama mutashabih, tunda ana iya gardama akai. Kai ka ce ana ne haka, ni na ce ba haka ake nihi ba. To me zai raba mana gardama? Shine mu je mu nemo wasu ayoyi wanda ba su da rikitarwa, wanda ko su gaskata ka su ce ba abin komi sai Qur'ani, ko su gaskata ne su ce ana bin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mun yawata a cikin Qur'ani sai mu kalato ayoyin da suke gaskata ne, da suke cewa Qur'ani ya ce a bi annabi, a ɗauki abin da annabi ya koyar. Kaga dole kai ka saki naka tunda mutashabihi ne. To haka 'yan bid'a suke, za su ɗauko aya sai su ɗora ta akan son zuciyarsu, kuma sai a yi ta jayayya a kai, alhali ga ayoyi na ƙarara. To wannan shine Allah ce ya yi su ne don ya jarrabi bayi. Mun gane ko? Ya ce wa gairu zalika min al-ayat, da wani haka daga cikin ayoyi al-muhkama, wanda ayoyi ne wanda suke karara, al-musarriha, waɗanda suke da bayani na karara, bi annahu khalqun. Wancan hujja ce ta nasa kiristoci da suke cewa Qur'ani ya nuna ko Qur'ani ya yi nuni akan Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah. To sai ka ce musu, sai kaga sai su mance da dukkan ayoyin da suka zo suka nuna shi halitta ne na Allah. Sai ce yawwa, ya ce wa abdun wa rasulun min rasuli, ga kuma ayoyi wanda suke karara waɗanda suke nuna shi halitta ne, bawa ne, manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala ibtigha ta'wili ay tahrifihi ala ma yuridun. Da aka ce wabtigha alfitna wabtigha ta'wili, suna bin ayoyi mutashabihat masu ma'ana wadda ke da Dan rikitarwa, sai su riƙa lalabansu, suna kawa hujja akan shubuhohi ko kuma ta'awilin da suke so su dora mutane akai. Wabtiga ta'awili, da neman ba su fassara, shine ta'awili, da neman ba ayoyin nan fassarar da suke so su, shine ta'awili. Ai tahrifihi ala ma yuridun, sai su harrafa, su canza ma'ana, su ɗauki ma'anar da ke gyara su. To wannan kalma ta ta'awili, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha, an karɓo daga Aisha hadisi, qalat, take cewa tala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, huwa alladhi anzala alayka al-kitab minhu ayatun muhkamatun, har inda ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Qalat, qala, tace sai annabi ya ce, fa idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina samma Allah fahdharhum. Hadha lafz al-Bukhari. A cikin lafazin da Bukhari ya kawo ya ce idan annabi yake cewa idan kaga wanda suke bibiyar ayoyi masu rikitarwa, ya ce to wa'annan su ne Allah ya yi maganar su a nan, masu ibtiga alfitnata wa ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wili. Yace ulaika alladhina samma Allah, wa'annan su ne wanda Allah ya ambace su a wannan ayar, fahdharhum, ka guje su don za su dora ka a gadar zare, ka guje su kenan. Da kuma ya ce wa ma ya'lamu ta'wiluhu illa Allah. Anan ne adda saɓani, ko da yake kafin mu karanta sabanin za mu yi bayanin menene ake nihi da ta'awili. In aka ce ta'awili, kalma ce ta Larabci, fi'ilinta shine awwala yu'awwilu ta'wilan, kamar yadda yake fassara yufassiru tafsiran, ko kabbara yukabbiru takbiran. Duk fi'ili wanda yake da wazani fa'ala, to masdar kinshi na asali shine taf'il, ko fassara tafsiran, qaddara taqdiran, kabbara takbiran, awwala ta'wilan, mazzaqa tamziqan. Duka dai gashi nan kiyasinsu. To abin da ake da nihi da ta'awili shine at-ta'wilu lughatan ma'anahu ar-ruju'. Abinda ake nihi da Larabci in an ce ta'wil shine ar-ruju'. In an ce ala ila shay'i aulan wa ma'alan, ay raja'a wa awwala ilayhi. In an ce ala ila shay'i, ya koma zuwa ga wani abu, ya koma zuwa ga wani abu, shine yayi ta'wili kenan. Yace wa ta'wil yati ala thalatha ma'ani, ala thalathati ma'ani. Sannan shi ta'wili yana zuwa akan ma'ana guda uku. Ma'ana guda nawa? Guda uku. Fi shar'i wa istilah al-ulama, cikin shari'a da kuma istilahin malamai. Wal ma'ana al-awwal at-tafsir. Ma'anar shi ta farko shine at-tafsir. Ma'anar farko ta at-ta'wil shine at-tafsir. Muna ganewa? Sai ya ce wal bayan, at-tafsir wal bayan shine fayyace ma mutane da yi musu bayanin wani abu don su gane shi, shine at-ta'wil. Wa minhu qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam li Ibn Abbas: Allahumma faqihhu fi din wa 'allimhu at-ta'wil. Daga cikin su akwai fadar annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abdullahi bin Abbas da ya roƙan masa Allah, ya ce ya Allah, faqihhu fi din, ka fahimtar da shi addini, wa 'allimhu at-ta'wil, kuma ka sanar da shi ta'wili, ka sanar da shi fassarar Qur'ani kenan. Kaga nan ta'wil da ma'ana mi? Tafsir. Qala Ibn Taymiyyah, yake cewa at-ta'wil bi ma'ana at-tafsir, hadha huwa al-ghalib. Yace sau da yawa at-ta'wil ana nihin at-tafsir ala al-istilah al-mufassirin lil-Qur'an, akan istilahin masu fassarar al-Qur'ani. Yace kama ya qulu Ibn Jarir wa amsaluhum, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari yake cewa da waɗanda Kai kama da masu kama da shi wajen wannan ra'ayi min al-musannifina fi tafsir, cikin masu rubuce-rubuce cikin tafsiri. Wa qala Ibn al-Qayyim, ko da yake wannan ya isa mu fahimci ma'ana ta farko. Ma'ana ta farko shine tafsir, wa ma'ana ta biyu shine al-haqiqatu allati ya'ulu ilayhi shay, ko ya'ulu ilayhi al-kalam. Ma'ana ta ƙarshe ko ma'anar da abu yake koma gare ta, haƙiƙanin abu. Ma'ana tawil yana zama haƙiƙanin yadda abu zai kasance. To shi kuma nan akwai ta'wili ga abin da ami labari ne, sannan akwai ta'wili ga abin da ami ne hukunci ne. Tunda dama Qur'ani an gina shi akan abu biyu ne, labari ko hukunci. Mun gane ko? Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Sidqan cikin sha'anin alkhabar, labarai kenan, wa adlan cikin sha'anin hukumce hukumci. Mun gane ko? To in an ce ta'wil da wannan ma'ana ta biyu shine haƙiƙanin abu. In labari ne shine yanda abin zai faru, shine haƙiƙaninsa. In kuma umarni ne, to zartar da wannan umarni shine ta'awili, shine ta'awili a wannan fanni. Bari in baku misali domin ku gane. Fa misalu ta'wil, ta'wil al-khabar, ta'awilin labari wanda yake ne haƙiƙanin yadda labarin zai kasance, faruwar abin da aka ba da labarinsa yadda zai faru shine ta'awilinsa. Kamar yadda a kissar Annabi Yusuf, ai a farkon surar kun ga ta yayi mahalki ya gami inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Wannan a farkon al'amari kenan. To a ƙarshen al'amari me ya faru? Da mahaifinsa da mahaifiyarsa da ‘yan uwansa guda 11 suka zo a wurinsa a garin da yake a Misir, lokacin da yake da mukami cikin gwamnati. Sun zo sun yi mishi sujada ko? Sai ce haza ta'awilu ru'yaya, wannan shine fassarar, ai ta'awilin mafarkin da na yi canda. Yanzu mafarkin da ya yi canda, ta'awilinsa shine gashi ‘yan uwan shi da uwayen shi sun zo sun fassara wannan mafarki yanda ya yi mafarkin haka abin ya faru, cewa da uwayen shi, baban shi shine ash-shams, Mamman shi shine al-qamar, ko kuma sabanin haka, su ne dai ash-shams wal qamar, uwayen kenan. Wa ahada ashara kawkaban shine yan uwan shi, sun zo suna mishi sujjada. To wannan shine fassarar mafarkin da yake kenan. Mafarkin ya faru, ya fassara abin da ya gani can baya, ko ba haka ba? To abu labari ne aka ba da can yayi mafarki, to abin da zai gaskata wannan labari da ya ba da shine yanzu ya faru, shine ake ce mishi ta'awili na wancan abin da ya gani, shine hakikanin yanda zai faru kenan. Kamar kuma inda Allah yake cewa hal yanzuruna illa ta'wilahu yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa laqad jinahum bi kitabin ha fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Hal yanzuruna illa ta'wilahu, shin suna jiran ta'awilinsa? Sai Allah ce yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da ta'awilinsa zai zo, yaqulu alladhina nasuhu, waɗanda suka mance shi za su ce qad ja'at rusul rabbina bil haqq, lalle ashe manzannin ubangijin mu su ne sun ka zo mana da gaskiya, sun zo sun ce akwai tashin alkiyama, muka ce ba mu yarda ba, yanzu tashin kiyama ta zo, sun gani da gaske ne ashe. Sai suka ce a kenan da gaske ne abin da suka faɗa mana, saboda yanzu ta'awilin abin da aka faɗi can baya ya riga ya zo. Kaga ta'awili shine abu ya zo yanda aka bayar da labarin abin ya zo, shine hal yanzuruna illa ta'wilahu. Wa qawluhu ta'ala walamma ya'tihim ta'wilu, shine bai riga ya zo musu ta'awilansa ba, an galgade su da wasu abubuwa wanda ba su riga suka zo musu ba. Wannan ma ya kama da wancan.
Sannan sai misali, wannan ta'awili ne na labari wanda yake nuna yanda abin zai faru. In ya faru ya zama ta'awilin abin da aka faɗi can baya. Sai ta'awilin abin da aka yi umarni da shi. Wa misalin ta'awil al'amr shine ma ruwiya an Aisha, an ruwaito daga Aisha radiyallahu anha, qalat: kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yukthir an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, allahumma ighfir li. Sai tace ya ta'awwalul Qur'an. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita karanta a cikin ruku'insa da sujadarsa, yana cewa: subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, allahumma ighfirli. Yana maimaita wannan addu'ar da ruku'i da sujada. Sai ta ce ya ta'awwalul Qur'an, yana ta'awilin Qur'ani. To ta'awilin da take nihi, ai ta'ani annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana fi ruku'ihi wa sujudihi yunaffidhu amra Allah ta'ala fi qawlihi: fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kun gane ko? Kenan da ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ta'awilin Qur'ani a cikin ruku'i da sujada, yana faɗin subhanaka allahumma bihamdik, ko yana faɗin mai subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, allahumma ighfirli. Sai ta ce yana fassara Qur'ani, yana yin ta'awilin Qur'ani. Menene yake ta'awili? Yana zartar da umarnin da Allah ya masa lokacin da ya ce masa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu a cikin suratul An-Nasr, ko idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sai ce fasabbih, wannan umarni ne aka ba Annabi, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Da abin ya faru sai ya sanya shi a cikin ruku'unsa da sujadarsa. Sai Aisha ta ce yana fassara, ma'ana yana zartar da umarnin da aka masa a cikin wannan aya. To wannan kaga ta'awili na umarni a cikin Qur'ani yana nufin zartar da umarnin, shine ta'awilinsa. In kuma labari ne, faruwar abin da aka ba da labarinsa shine ta'awilin labarin. Sai ma'ana ta uku, wa huwa istilahu wa huwa mastalaha alaihi al-mutaakhirun, shine istilahin da mutanen yauyau suka yi, suke cewa huwa sarful lafzi anil ma'ana ar-rajih ila al-ma'ana al-marjuh, shine kautar da nassi daga ma'anar da take ita ce mai rinjaye zuwa ma'anar da aka rinjaye ta, shine taharifi ko tasrifi, karkatar da ma'ana. Mun gane ko? To wannan shine suke ce mata ta'awili. Shi yasa an mutum ya ɗauki aya ga abin da take ni sai ba ta wata ma'ana wadda ba ta ba, a yan ƙarshe sai su ce tawili ne, wannan ba fassarar ta ba ne, yayi ta'awili ne. Ma'ana suna nihin ya jirkida ma'anar, ya ɗauki ma'anar da ita an ka rinjaya ba ita ke rinjaye ba. Mun gane ko? To idan mun gane waɗannan ma'anonin guda uku na ta'awili, sai mu dawo ga fassara ibtigha al-fitnati wa ibtigha ta'wilihi. Sai Allah ce wa ma ya'lamu ta'wilahu. In aka tsaya a illa Allah, wani ta'wili ne ake ne? Wani ta'wili ne kadai Allah san shi? Abu gane ba. Yanzu na fassara muku ta'awili definition uku. To cikin definition in uku, wacce ce wanda take bantu ga Allah shi kadai ban da sauran mutane?
Khabar wannan na labari.
Ta'awilin?
Na labari.
Ta'awilin labari haka nan ne. In aka ce za abu zai faru kaza, ko hakikanin abu sanin yadda yake, in zai faru ya zai faru, Allah kaɗai ne san shi. Yanzu in ka ɗauki dukkan malamai, ai sun san ranar tashin kiyama, kiyama za ta tashi ko? Sun san alamomi, sun san da za ta tashi, amma sun san hakikanin wace rana ce, nawa ga watan wani wata ne, akwai wanda ya sani? Allah ɗaya ne ya sani. Ba wanda ya san saura kwana nawa sai Allah shi kaɗai. To wannan ta'awilin sanin abu cikin hakikaninsa, inda zai faru ga yanda zai faru, nawa ne ne? Na Allah ne shi kaɗai.
To ya ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, in aka tsaya a nan, to wannan tsayuwar ta cika, don wannan irin wannan ta'awili na abin da zai faru bai faru ba. Hal yanzuruna illa ta'wilahu yawma ya'ti ta'wiluhu. Wannan babu wanda ya san abin da zai faru sai Allah shi kaɗai. To nan in ka tsaya wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ma'ana ta riga ta cika. Mun gane ko? Shi yasa wasu malamai suke cewa a tsaya a nan, in ka zo karatu sai ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, point, da ma'anar cewa ta'wilahu haƙiƙanin abu yanda zai faru. Mun gane ko? To yanzu wacce fassara za ka ɗauka sai ya zama ya halatta ka tsaya wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi kafin ka tsaya? Wanda ta'wili ne? Ha? Tafsir wal bayan. Ta'wili shine ma'anar shi na farko shine na tafsiri, kamar wanda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya roƙan mu Abdullahi bin Abbas, Allah ka sanar da shi fiqihun addini kuma ka sanar da shi tafsiri. To Abdullahi Abbas, dan Abbas ya san fassara kowace aya. Shi yasa yake cewa wallahi shi babu wata aya wanda bai san ba dan mi ta sabka, ina ta sabka, kuma mi ake nihi da ita, babu ita. To kaga wannan ya san ma'anar ayoyi duka ko bai sani ba? Ya sani. To sai dai sanin da yayi sani ne na ma'ana ko ku sani ne na yanda abun ma wanda zai faru nan gaba ga yanda zai faru? Na ma'ana ne. To kaga su in wannan ma'anar ce, Allah ya santa ko bai santa ba? Ar-rasikhuna fil ilmi sun santa ko ba su santa ba? To ma'ana ta tashi ko bata tashi ba? In ka ce wala ya'lamu ta'wilahu illa Allah war-rasikhuna fil ilmi, kenan nan wani ta'awili ne ake ni? Ta'awilin sanin ma'anar abu. Allah ya sani, tunda Allah ya san komai dama. Kuma masu zurfin ilimi su ma sun sani, saboda sun karanci abin, sun fahimci abu. Mun gane ko? To shine suka ce dangance da inda ka tsaya, fassarar da zaka ba ta'awili sai ta sha bamban. Sannan kuma i'rabin da zaka ma jumlan sai ya sha bamban. Tunda ar-rasikhuna fil ilmi a karatu na in ka tsaya wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, in ka tsaya, to in ka zo war rasikhuna fil ilmi, ar-rasikhuna ya zama mubtada, jumla ce istinafiyya kenan. Amma idan ka hada suka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war rasikhuna fil ilmi, to ar-rasikhuna fil ilmi ya zama ataf ne, ma'tufun ne ala lafzul jalala, ya zama shi kuma lafzul jalala fa'ili ne na ya'lamu. Gaske mun gane wannan dai nahau ne, wanda suka gane sun gane ko? Ha? Yawwa, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, sai ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Kuma babu waɗanda suke da tunani sai ma'abota hankali. Don wani abun baka da hankali ma baka ma iya fahimta shi. Kuma daga cikin faɗarsu su wa'annan suna cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fihi innaka la tukhliful mi'ad. Ina ga za mu dakata nan, in mun dawo gobe muna iya maimaita ayoyi na rabbana la tuzigh qulubana, sai mu ci gaba. Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.